Huwa allazi yusawwirukum fil arham kayfa yasha. Nan ya faɗi mahaifar, nan kuma ya faɗi yadda yake samar da halittunsa. To mu shiga cikin waɗannan ayoyi, mu ɗauko jismun rai, mu dubi mahaifa da ayarinta. In aka ce mahaifa, wata jaka ce mai siffa kamar ne butar ɗima, amma tana da waɗansu ƙallemai guda huɗu, biyu a dama, biyu a hagu. Sannan tana da shimfiɗu a cikinta, har ma tana da wuya, tana da mashayar iska. Wannan shi ne likitancin gani. Yadda za mu iya ganewa, idan ka ce bututun mahaifa shi ne uterus. In ka ce ƙallemi masu sanya zirga-zirgar ƙwayaye shi ne fallopian tube. In ka ce makwancin ƙwayaye su ake kira ovaries. In ka ce cikin mahaifa shi ne endometrium, shimfiɗa ce a cikin mahaifar da katangu. In ka ce wuyan mahaifa shi ake kira cervix. Akwai abin da yake samun matsalolin da zamantakewar aure ke samun tangarɗa na bushewarsa shine muhubin, wato shimfiɗar al'aura. Sannan akwai matsaloli da ke bayyana a wajen al'aura, kamar ɗaɗewa, kamar tsagewa, kamar ƙaiƙayi da makamantansu. Wani lokacin ku kuke jawo wa kanku da kanku cutuwa a wannan gaɓar ta dalilai masu yawa. Akwai dalilan da kaddara ce take janyo su, akwai dalilan da ganganci ne yake jawo su, akwai kuma waɗansu dalilan da binciken kimiyya ne ya gano dalilan bayyanar samuwar waɗannan cututtuka da kawasar waɗansu abubuwa da ba a ganin su, kamar dafi na shekaru. Ita wannan mahaifa, ya ku iyaye mata, da Allah ya halicce ta da ayarinta, sai ya sanya mata waɗansu sinadaran ruwayen magani a cikinta. Sun kai kamar guda takwas, bayyanannu guda shida ne, amma guda takwas. Waɗansu guda uku suna zubowa daga ƙwaƙwalwa, waɗansu suna zubowa daga saman ƙoda, waɗansu kuma a cikin mahaifar suke samuwa. Amma dukkaninsu a matsayin ruwan magani suke. Jakunkuna suke da shi, kuma a matsayin ruwan magani suke. Waɗannan sinadaran ruwayen su ne suke gurɓata. Idan suka gurɓata, to mace ta tashi daga aiki. Waɗannan sinadaran ruwaye, shaiɗanu na iya zuba dafi a jikinsu. Idan suka zuba, ta irin wannan zuba dafi suke sanya rabuwar aure. Saboda gaba ɗaya kacokan ɗin martabarta tana rabuwa da jikinta. Shi kuma na namiji, an zari ita Hawwa'u ko ƙashin da za a halicci Hawwa'u ta zama mai mace, ta zama mai sanadin samun nutsuwa a tare da shi. Idan shi namijin ya zama bai samun nutsuwa a matarsa, yaya za a zauna da ita? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kenan yana daga cikin ayoyin Ubangiji halittar matekunku daga jikinku, ba don kuma ba, don ku nutsu da su.
To shaitan idan ya tashi sai ya zuba dafi, sai waɗannan sinadarai su gurɓata. Ko kuma mace ta shiga ɗakin girki, hayaƙi ya lalata jikinta. Ko mace ta kama shimfiɗa ƙunshi da wani abu mai wari mai ɗoyi wanda kuke ƙunshi da shi da zarni ya shiga ya lalata jikinku. Ko kuma in kun tashi yin cake, bread, ku zambaɗa yeast infection yadda ke kumbura burodi ya dinga kumbura ma'adanar Ubangiji a cikin jikinku, tana fashewa, tana lalacewa, ana toilet infection, jikinki yana a'a yeast infection. Ƙarya ne ko gaskiya? Mace ce za ka same ta a cikin gidanta, ɗaki ban ɗaki ta za ta iya kwanciya, tana da ɗauke da infection, sai a ce kuma toilet infection. Sai mu tsaya tunani. Irin waɗannan karatuttukan ya kamata mu fito da su, a kansu ne gurɓatar wannan ruwayen. Ubangiji ya ja kunnen maza, yake cewa da bismillahir rahmanir rahim, walan tastati wa an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu. Yace ne fala ta yi kullal maili tazuru kan mu'allaka. A bincika kimiyyar a gani, waɗannan sinadarai idan suka daidaita a wannan, waɗannan sinadarai idan suka gurɓata a wannan, wallahi duk inda ka kai ƙoƙarin ka daidaita tsakaninsu ba ka isa ba. Dama ka ce ko maza ba za ku taɓa daidaita mace a aure ba, walau a rasu ko da kun yi kwaɗayi. Za ta yi kullum mai wacce aka tsare mata sinadaran inganta jiki ta buɗe ƙwaƙwalwarka, to kar ka karkata a kanta gaba ɗaya. Wacce ta samu ibtila'i na ƙonewar waɗancan sinadaran da lalacewar waɗansu muhimman abubuwa a jikinta, kar ka bar ta a rataye kamar wani abu rataye, ita ma ji tausayinta, a nemo mata mafita. Wallahi kimiyya duk ta fito da waɗannan karatuttukan, ta bayyano da su. Daga cikin irin waɗannan ruwaye su bature yake kiran su hormones. In kika ji an ce hormonal imbalance, to ta bashi hormonal imbalance. To yanzu zuwa kuke ku je ku ɗauko abin da zai rikita muku, zai haifar muku da imbalance ɗin a jikinku. Ku yi haƙuri da ni. Ya in na zo na kan ɓoye wasu abubuwa irin wannan guda, amma yanzu Allah na daina ɓoyewa. Malam ya faɗa, ya ce mun fara tayarwa da waɗansu mutane hankali. Tukuna ma, insha Allah, tukuna ma. Dama shi addini Allah ya alƙawarin sai ya bayyana da shi, kuma mu ɗauka addinin nan ganuwa ne, katanga ne wacce yake kewaye da 'yan cikinta, ya kuma yi wa wannan ganuwar hanyoyi, ƙofofi da tagogi, kuma ake buƙata a samu dakaru da za su tsare wannan ƙofar don kada wata annoba da razani ya kawo ta. Isa malaman suka fasa ilimin biyu, ilmun adayan wa ilmun abadan, domin mun shiga ƙofar da za a shigo ta likitanci. Allah ya haɓaka irin a wannan gari, mun buɗe makaranta har an samu ilimtuwar waɗansu mutane. Kaduna yanzu muna yi. Mu koma kan karatu, kada wani abu ya fi yi. Waɗannan hormones ɗin, daga cikinsu akwai alhormonin tanasuliya, wal hormonin lutein, wal hormonin juraybiya, wal hormonin laban, wal hormonin rahim, wal hormonin kizri, wal hormonin munshid mu'annafa, wal hormonin munshid muzakkar. Bature ce gonadotropin hormone, luteinizing hormone, follicle stimulating hormone, testosterone hormone, prolactin hormone, androgen hormone.
Estrogen hormone, progesterone hormone. Waɗannan hormones ɗin magani ne naturally aka haifi kowace mace da shi, kuma aka ƙaddara waɗannan sinadaran su ne masu kewayawa da juyawa wajen ba wa jikin ya mace lafiya. Amma yanzu kina shan antigonadotropin, anti-luteinizing, anti-follicle stimulating, anti-progesterone, anti-estrogen, anti-androgen, anti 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 kuke tasha. Allah kiyaye. An muku wayo, an muku wayo, wallahi an muku wayo. To ya kuli